Jirgi ayari na farko na alhazan jihar Kebbi ya tashi a yau 26 ga watan Zulhajji, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Yuli na shekara ta 2022. Jirgin ƙirar Boeing 77 mallakar kamfanin zirga-zirgar jiragen ƙasar Saudiya, wato Saudi Air Planners. Kamun tashin jirgin, mun samu tattaunawa da wasu daga cikin alhazan, inda suka yaba wa gwamnati da kuma hukumar jin daɗin alhazai kan irin shirye-shiryen da ta yi a wannan shekarar.
Sunana Muhammad Kamba, na fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Dandi Kamba, kuma ina ɗaya daga cikin maniyatan aikin hajjin bana in Allah ya so. Kamar da kuka gani, ga munan hilin jirgi. A fata na dai Ubangiji Allah ya saukar da mu ƙasa mai tsarki lafiya, ya ba mu ikon sauke ibadar da muka ɗauki ainihin haramin yi ƙasa mai tsarki, kuma waɗanda za mu bari nan Ubangiji Allah ya musu gata ya ishe su, kuma su ma Allah ya ba su ainihin ikon zuwa aikin hajji. A hakikanin gaskiya mun baro gida tun ranar Juma'a aka ce mu zo, daga nan muna sansanin alhazai da ke can cikin gari muka kwana har zuwa ainihin yau da subahin. Eh to, babu shakka sun yi iyakan nasu gwargwado, an samu ci gaba bisa ga inda aka fito, don mun sha tahowa ainihin kam ɗin muna ganin tsare-tsaren su, amma wannan lokacin an samu tsari gaskiya, an samu ci gaba bisa ga ainihin tsare-tsaren can baya da aka fito. Wannan sai mu ce alhamdulillahi an samu ci gaba. Eh to, abinda ɗaya muke ƙoƙari muna fata ga gwamnati, don ita kasan gwamnati faɗi gare ta, muna roƙonta da ta yi duk abin da za ta iya ganin ya dace na samun walwalar ainihin mahajjatan jihar ta, lura da irin yawan alhazai da muke da su bana. Muna da yawan alhazai wanda yake mun mahi Kano yawan alhazai. Saboda haka ta wannan muke kira da gwamnati ita ma ta ƙara mai da himma na ganin cewa an samu jin daɗin alhazai a ƙasa mai tsarki.
Sunana Jafar Muhammad Nebo. Tun ranar Juma'a muka zo birnin Kebbi. Gaskiya tsare-tsaren da hukumar jiha ta yi, gaskiya ta kwatanta, ta yi tsare-tsare masu kyawu ga maniyyata. Kuma ba wata damuwa wadda aka wa mutane, kuma jami'an tsaro suna gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Fata na da 'yan uwana da masoya da dukkan al'umman Najeriya yanzu, fata na su yi mana addu'a Allah Ubangiji ya kai mu ƙasa mai tsarki lafiya, kuma Allah shi ba mu lafiya ta aikin nan da Allah ya ɗora mana mu yi. Kuma fata ta ta biyu, muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana arzikin dawowa gida lafiya mu isko su lafiya. Eh, muna so mana, muna son gwamnati ta taimaka mana ta wajen kula da lafiyar mu da wasu buƙatu namu, saboda mu baƙi ne, baƙo agaji yake nema, saboda za mu inda ba mu sani ba, muna neman agaji na wasu abubuwa haka tafiya da kuma wasu matsaloli waɗanda ke tasowa, muna neman a agaza mana.
Shi ma sanannen malamin addinin Musulunci kuma shahararren malami a Najeriya, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin malamai masu faɗakar da alhazai a sansanin alhazai da kuma ƙasa mai tsarki, Sheikh Abubakar Giro Argungu, da farko ya bayyana farin cikinsa tare da godewa Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna musu wannan lokacin da jirgi na farko na alhazan jihar Kebbi zai je ƙasa mai tsarki.
A ba mu da wani matsala abin da ya shafi tsari, musamman shi wannan kamfani da aka ba Kebbi. Kamfani ne mafi alhairin shi shine in ya tashi da alhazan Kebbi, Madina zai tafi. Da yawa cikin kamfuna Jidda suke sauka, shi kuma Madina yake sauka. Kaga an ɗauke ma alhazai tafiyan mota Jidda zuwa Madina na wajen awa 4 ko 5. Kaga na farko kenan. Sannan na biyu, kamar yadda ka gani yanzu, ba a taruwa a gama screening alhazai su yi kwana 3 suna wahala, jirgi ma ya rigaye su. Kaga wani yana cikin alamar nasara kenan ga waɗannan mahajjata. Baya ga haka kuma har yanzu ba wani korafin BTA ko wani abu wanda ya kama da guzuri ko wani abu duka insha Allah. Don haka abin da muke kyautata zato. Sannan gaskiya akwai wani abu da ya birge ni, shine government delegations da an ka sa muna bana. Mutane ne waɗanda ko su suna tsoron su yi failing ɗin mahajjatan nan ko su ko don siyasar su. Saboda ka kenan akwai zahiri ya nuna Allah ya da akwai kyakkyawan nasara da muke tsammanin mahajjatan nan su samu cikin jin daɗi ba tare da wata wahala ba. A su alhazai sofa babu, inda ina da wani damuwa shine zaman da suka yi kam, na ga wasu tuwahinsu ya ɗan yi datti, inda akwai damuwa wannan shine. Ka san mafi yawa akwai matsala kuma Allah ya sa aka shawo kanta, ai kaga sai a barta a jirgi na biyu. Ai ni ina cikin jirgi na biyu, don haka ina da tabbaci da taimakon Allah, in Allah ya da babu sauran wata matsala kuma.
Abin da an saƙona ga al'ummar jihar Kebbi, don Allah su yi ma mahajjatan na addu'a. Su yi musu addu'a, su kuma mahajjata kar su manta da amanar ƙasarmu Najeriya da kuma jihar Kebbi da 'yan uwansu da suka baro. Wannan shine abin da muke fata. Na biyu, da Allah kada a dinga yi musu waya ana ba su labarai game da cewa ai gidanku wance na cikin wahala, don Allah su rage. Mahajjaci ya tafi ne don ya ibada, kuma ka ɗauki waya ka buga mai ka ce mishi ai babanka na asibiti, ai tsohuwarka na asibiti, duk kaga kana so ka kawo mai cikas. Duk abin da ya rage gida a kiyaye shi, su kuma a yi musu fatan alkhairi, kuma a rage ba su labari wanda zai tada hankalinsu. Allah ya sa albarka ya mana jagora.
Jama'a, mai da hankali da wa'anga abubuwan ga guda biyu. Don su ne zai yarda ku shiga sannan ku fito. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala shi sa mu je mu yi aikin haji ɗin ga ta zama kabuliya. Allah ya sa kuma mu dawo mu samu iyalin. Assalamu alaikum.
Wannan shine jirgi dai na farko na alhazan jihar Kebbi, inda ake sa ran tashin jirgi na biyu a ranar Talata ɗin nan. Abdulrahman Abdulrahman, wakilan Equity TV.